So idan yana ruhina bani samun sukuni. Wataran yayo maka rana, wataran sai rauni. Na kadarta ni fa ina so, kanki bani da rauni. Kullum idanuwa sun kafe, tunda idanuwa sun gani. Bani da nutsuwa a cikin so, ba kulawa ba na gani. Bani da daraja, bani da martaba, ba kina ki.
Mutumin yana ofis nashi?
Wa Ayan?
Eh, shi.
Eh, yana nan.
Amma fa ya kamata a ce idan kiɗa ya soya, rawa ma ya soya.
Ban gane ba.
Baka sani shi ne shugaba a cikin wannan kamfanin ba yanzu? Shi oganka ne, bai kamata kana kiran shi da suna haka garin gatsal da sunan shi ba.
Ranke daɗe, na gani abokina ne tun na ƙuruciya. Ai na riga na saba da faɗa sunansa.
Ba na tambaye ka ba. Yanzu shi oganka ne, mai gidanka ne. Kamata ya idan ma ba za ka kira shi da oga ba, kana sa ke sunan shi.
Haka ne.
Yana ofis?
Yana nan.
Assalamu alaikum.
Alo baby. Kana lafiya?
Zuhura ho.
Na'am. Ya ofis ɗin?
Aiki alhamdulillah, gashi ana ta buga.
Komai lafiya ko kujer na da kyau sosai?
A'a, ni ba na abu ba ne, ni kawai abin da nake so da ke. Kawai ki min tanadin kwalliya nan dai da kika saba. Da na dawo in ga fararen idanuwan nan kuma ki dawo cikin farin ciki. Babu wani sauran tarnaki yanzu.
Ba na gaya maka ba, sura ɗan kaɗan ka zama Alhaji Ayan? A dinga kiran Alhaji Ayan, Alhaji Ayan dukkan duniya har ƙasashen waje. An gaya maka har ƙasashen masu jajayen kunnuwan nan har can.
Yar Zuhura ta.
Aso ake so, aso da soyayya. Dan tsananin so da kewa
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
A'a. To kuma ya zaɓi soya ba mu gama yin magana da kai ba.
Aso aso ne, aso ne soyayya.
Wani katina ne ba ya ƙare ba. Okay.
Mu so juna mu damƙe soyayya.
Daga sannu. Manaja, manaja.
Gogo? Lafiya?
Ranki ya daɗe.
Ranki ya daɗe kuma. Amma ba na ce maka daina gaya min wannan sunan ba. Wani gara ka dinga kira na da Ummina.
To ai man afuwa. Ai na ga addu'a ce.
Haka ne, to tare da naka.
To Allah ya samu dace.
Wanda kai ma ai yanzu kai ne ranka ya daɗe.
To ai yanzu dai aka fara, yanzu dai dama gwar da Allah ya sa kika shigo. Na sa an tattaro duka takardu na sauran offices din saboda ina so na tattara na ga menene abin da yake akwai saboda na san yadda ya kamata a yi. Yan sake duba Ta ina za ki fara, sai ki ga menene inda aka yi kuskure, kin ga sai in gyara in Allah ya yarda.
Tun da kai ne manaja yanzu, ai sai abin da ka ga dama za a yi. Kai za ka sa a yi, kuma duk abin da ka ce a yi shi za a yi. Kaga kai ne ranka ya daɗe.
To haka dai kika ce, amma ai tunda da yi ba aiki na ba ne. Yau na fara, ai ya kamata dai a ce an sa ni a layi saboda kada na yi katobara.
Kuskure kuma? Wallahi kai ma dai. Me wani abin kuskure? Dama aikin ka ne. Kuma kai ma ka sani ni ba wani abin da zan duba wallahi. Saboda na san ban da matsala da kai. Kuma dama kai ɗin gwani ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Yawwa, ni kujerar majinta nake kamar na kowace, wannan ta yi min laushi da yawa, ba irin wadda na saba ba ce ofis ɗina.
Amma dai kai kana da abin dariya wallahi. Allah ya kyauta. Ni dai kawai ma ba ma wannan ba. Dama na zo ne mu fita unguwa.
Fita kuma?
Unguwa.
To kuma ga aikin ofis ɗin na ga da yawa.
Aikin ofis. Ai wannan aikin tattara shi za kai ka ajiye shi ka bar shi ka zo mu fita, saboda yanzu kai ka zama ɗan gida. Dole duk wani abin da za a yi a ringa yi da kai. Kuma na ga ai da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Kawai ka zo mu fita.
To akwai abin da na sa Fatu ya duba, bari in gama da shi tukunna ko sai in sanar da shi cewa in ya so zan fita din.
Ok, to shi kenan, ba damuwa.
Bismillah.
A'a. Zanzanar manaja.
Wato, wai me haka?
To ai ni an riga an ja min kunne. An ce ka in kuskuren ƙara kiran ka da sunan da nake kiran ka. Wallahi da ga min kenan.
Waye ja maka kunne?
A, in ji amarya mana.
Amarya kuma? Amarya kai?
A, kaga da Allah ka daina wannan abu. Wannan al'amarin naku fa duk wanda ya gani fa ya san cewar fa akwai ƙauna a cikin sa. Yawwa.
Kai, wai kai Fatu me yake damun kai ne? Ni ba na son iskancin naka. Ya hakurin kake ne maka jawo min jangon ka riƙa taya min da hankali. Dan Allah ka bar maganar nan.
Lamarin kenan ai.
Ba haka abin yake ba ba. Hakurin daga aiki kuma sai ka nemi ka kai wani guri na daban. Kaga ni magana da ta kani nan, wannan aikin da Allah ga ƙoƙari ka kammala typing din su, ba ma sai wai na dawo na zo na gani ba, kawai ka min sending mail da na da sai na zo na abu, saboda ni yanzu fita zan yi.
To ina kuma za ka je?
Ban san inda zani ba gaskiya, saboda ita Hajiya Ummi ce yanzu ta zo ta ce za mu fita, to kaga ban san ƙarfe nawa za mu da ba, kuma ban san iya guraren da za mu je ba.
Ab! Za a ɗan je cin shawarma da jaja da askirim ko?
Wai kai duk abin da na faɗa ya je kamaliyo shi ka kuma kai shi wani guri, ni fa ka ƙyale ni zauna lafiya, ba nan maganar ake ba dan Allah.
Al'amari ne fa, fefan ne fa a buɗe.
Ka bari.
Banda abinka, wannan al'amarin mu ai gaba da kai mu. Yanzu wannan al'amarin mu ai addu'a za mu yi ta yi al'amarin nan ya tabbata. In ya tabbata aka tura ka general kamfani gaba ɗaya na Abuja, ni ba sai da matsayin ka ba Alhaji, shikenan al'amura sun waru. Tun da yanzu gashi daga zaman ka manaja, kalli inda na matsa ni ma na dawo kalli kujera ta a yanzu.
Malam, take note, a gama aikin nan kafin dawo dan Allah. Ka tura min.
Ok, to ba damuwa. General manager. Haba Alhaji. Ai ko kana kuka kana dariya, Bilal Alhaji wannan yarinyar san ka take. Ha? Tsuntsu daga sama gashashe. Kai ni aka yi wa wannan tayin, tuni zan yi wo in yi wuf da ita Alhaji.
Tsananin so nake wa matata. Tsananin so nake wa
Yawwa ya shiga.
So ake so, so da soyayya.
A'a. Kuma har ya tsinke ba ya ɗaga ba.
To me ke faruwa? Ta kira kuma ɗauka mana, na ɗauka wayan nan. Ka ɗauka. Ha. Gwaggo ina zuwa. Kai, na lillahi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Mu tafi ko?
A wai to in da in fara kashe kwamfuta don ko na tattara abubuwan kafin mu dawo.
Kai ko? Wallahi Allah, to me zai same shi? Ba wani abun da zai same shi, yanda ka fita ka bar shi haka za ka dawo ka same shi. Ka zo mu tafi.
To ba da.
Amma ka san me?
Sai me faru?
Gaskiya na ji daɗi. Yadda ka karɓi shawaran babanmu. Abba na yayi gaskiya. Manyan kaya suna ma kyau sosai. Kai ka ga yadda ka yi kyau?
To Allah dan gode. Bari waya zan ɗauka.
Ka zo mu tafi, wannan tafiyar ma da za a yi ta mai muhimmanci ne.
Ya bari na su wani ne ba sai.
Ah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya haka ka tafi ka bar ni?
Ai kin ga gidan da mata bai kamata na tsaya ba, mutane suna ta fitowa.
Malam manaja kenan. Ni dai ka san ba zan iya kiran sunan ka ba. To banda kai ma yanzu ai kai ne zaka ci gaba da karɓan kuɗin haya. Na je ne duk wanda kadaransa yake hannun babana ko kuma wani abun nan na babana ya kamata a ce ka sani. Shi yasa kaga nake so su gan mu da ni da kai. Don su tabbatar ni ce na gabatar da kai. Ya kamata ku duk wata kadaran babana a ce ka santa.
Amma za a yi haka?
Dakata, ni fa na san ba ban da matsala da kai kuma na san baka da matsala. Kana da riƙon amana. Don haka ka bar wannan magana.
Yanzu da ina da ina kuma za mu je bayan nan din? Afuwa da Allah ji da. Assalamu alaikum. Zura, ina eh?
Me ya faru?
Koko.
Koko.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته. Ummi.
Dadi, a yau suna cikin matsala wallahi.
Me ya same shi?
Ka san fitan nan da muka yi da shi, na je ina nunnuna mishi wuraren nan. Mun ma fara zuwa wuraren, mun je wani gurin. Kawai sai aka kira shi a waya.
Ki cewa kike yi yana cikin matsala, me ya same shi da aka kirawo shi? Me ya faru?
Dadi, wasu mutanen ba su da imani wallahi. Ashe gidan da Ayan yake ciki wai gidan haya ne? Mutanen nan suka zo suka tashe su, ba za su zauna ko irin ɗansu ba su ma dama ma sun ƙi su ba su. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi maman shi faɗuwa ta zuciyar ta bugawa yanzu haka tana asibiti, daga asibitin ma muke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa Ayan yake yin haka ne?
Wannan ai bai kamata ba. Ya za a yi shi da ike kamar ɗan gida ne a gurina. Yana rayuwa a cikin kunci amma bai taɓa gaya min wannan abun ba.
Gaskiya dai Dadi akwai matsala wallahi.
Bari in kira shi. Ina zuwa. Assalamu alaikum. Ayan. Na gajiya. Masha Allah. Ayan, ya za a yi haka ne? Kuna ina ne yanzu?
Yanzu dai muna asibiti.
To an ba ku sallaman ne?
Eh, an sallame an ce ta je gida ta ɗan ci gaba da shan magunguna da ƴan shawarwari.
To abin da nake so da kai yanzu, ku tattara da kai da matar taka da mahaifiyar taku. Ku zo a cikin gidajena na unguwar masallaci. Yanzu haka ma muna nan gidan mun kwan biyu a nan. In ka taho sai in maka kwatance, idan ka zo sai ka kira waya sai ta shigo da ku. Ka gane ku? Eh, ba sai ka koma nemo wani abu ba, kawai ku taho. To madalla.
Dadi, nan gidan za su zo?
Ƙwarai kuwa.
Gidanmu za su dawo? Kai Allah Dadi, Dadi na gode sosai. Duka hadda kowa da kowa?
Gaba ɗayan su su uku.
Da ka san me? Baka taɓa burge ni ba kamar yau, kayi mun komai, na gode.
A'a. Ka ga jariya? Duk irin ɗawainiyar da nake yi sai yau. Kai, Allah ya sa mu dace.
Sannu, ya jikin? Sauƙi. Yauwa, Dadi yana so zai yi magana da kai.
Ina ne ɓangaren nasa?
Ka bi ta nan za ka je falon nashi. Zo mu wuce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Ayan shigo mana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai.
Na gajiya.
Lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Barka dai.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya al'amura?
Mun gode Allah. Alhamdulillah.
Masha Allah. Ya mai ɗakin taka?
Alhamdulillah.
Ya mahaifiyar taka?
A jiki alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Dama ba wai ciwon take da shi ba. Wannan abin da ya faru ne, tashin da aka yi mana, kuma yanda suke ba labari ita matata ta yi iya ƙoƙarin ta masu ɗan ɗaga ƙafa ko yaya. Inda na zo ne magana da su amma suka ce su kawai sun riga sun kai ga gaci suka tashi. To shine abin ya ɗan dame ta saboda ta ɗan yi maganganu da su. Amma yanzu sun ba ta 'yan magunguna ta sha, an ba ta 'yan shawarwari. Insha Allah sun ce za mu sake koma kamar nan dai da sati 2 haka idan kuma ya ɗan kankama da aga yanayin jikin nata. Amma alhamdulillah.
To Allah ya ƙara afuwa.
Amin.
Allah ya ƙara afuwa.
Amin.
Masha Allah. Dama ai na ce ku dawo nan saboda ta gaya min abin da ya faru. Sai na ga to ai bai kamata a ce kai ka ɓoye ba, da dai na san halinka. To shi yasa na ce ka dawo, ga ɗakuna nan birjik ko ina, duk inda za ka zauna ga shi nan, ni tun da ina nan. To kaga shi kenan babu matsala ai.
Eh, amma Alhaji ni dama yanzu dama tunanin da nake da ta yi zan ɗan nemi ɗan wani gidan haka wanda bai kai wancan ɗin ba da za mu je mu biya mu ci gaba da rayuwa a cikin insha Allah.
Ayan, na san halinka. Ba dai ka so ni na fi kowa ma sanin halinka. Kai yanzu dai na fahimci cewar kawai kana ganin kamar ya kamata a ce haya kake yi. To babu matsala, ka ɗauka a ranka hayan kake yi. Tunda yanzu alhamdulillahi ka kai matakin da albashinka ya yi kauri. To don haka zan yi tunanin abin da za a ɗan dinga cira ya zama dai hayar kake biya.
To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki. Na gode ƙwarai.
Yanzu sai in kira Ummi sai ta je ta kai ka kamfanin ko?
A ba komai. Dama da yake mashin ɗina ma a kamfanin na bashi yanzu kawai da na hau acaɓa sai a mai da ni kawai da na je sai in ɗauka an dawo gida.
A haba Ayan, ka manta ne waye kai yanzu? Ai matsayinka da na da da na yanzu ba ɗaya ba ne ba. Yanzu fa kai manaja ne kai. Don haka bai kamata a ce kana yawo akan irin wayannan abubuwan ba. Ai sai a samu matsala. Bari zan kira ta ta kai ka. Kuma kaga alhamdulillah da na ganka cikin wannan shigar na ji daɗi. Tunda na san irin kayan da kake sawa tunda yanzu ka kai wani mataki da bai kamata ka dinga sa su ba. Shi yasa na fara ɗebo nawa na baka domin ka sa su. Alhamdulillah gashi ma na ga awon mu ɗaya. To kaga yanzu sai ka dinga ɗinkawa kana saka su. Tunda an ce in kiɗa ya canja rawa ma sai ta canja.
Gaskiya.
Allah ya taimaka.
To na gode.
Allah ya taimaka. Ya kamata ta zo ku magana ta shi ta ji da kai.
To shi kenan. Allah saka da alheri. Na gode, na gode.
Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Ja musu lafiya.
Alhamdulillah. Ai jiki ya yi kyau, jikinta gaskiya ta samu sauƙi yanzu, alhamdulillah jiki ya yi kyau.
Wallahi kuwa, mun kin san me, ba fa ciwon ta ba ne. Kwata-kwata ba ta wannan ciwon. Wancan marasa mutunci ne suka sa mata wai kawai suka ce mana wai mu mu tashi sai dai mu bar gida, shi ne da yake jiki da faɗi. Sallah gogon mu garau take.
Allah dai ya kyauta.
Wani hannun ga Allah bai wani kalli gidan nan, ga ɗaki can, ga wani nan, ga wasu ga wasu a sama har da falulluka.
Kada kina da abin dariya yanzu dai ba wannan ba. Kin ga dai gidan nan kamar gidan ku ne. Duk wani abin da kuke buƙata ba matsala za ku samu, kar ki zo kina wani yin ɗari-ɗari, ki ɗauke shi tamkar gidan ku ne. Kuma kin san wani abu Zura? Kin ga yadda Gwaggo take son ki sosai. Dan Allah ki tsaya ki kula da ita, ba kowace mata ba ne suke samun surukai irin wa'annan ba. Irin wa'annan ba.
A'a, ni kar ma ki gaya min ma wannan, ni ba ruwan ki gaya min. Ke goggo fa mama ta ce. Kiki kin san da goggo take min, goggo tana so na Allah fiye da ayar. To ai ko hararin goggo kai Allah ya inda ƙarfi na ya ƙare.
To masha. To yayi kyau, haka ake so. Ni yanzu zan fita. Idan kuna buƙatar wani abu in ya so sai ki kira ni. Har kun gama magana da daɗi ne?
Eh, mun gama.
To masha Allah.
Gaskiya na ji daɗi sosai matuƙa da gaske abin da ya mun. Na samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
Haba dai, me yasa kake faɗan haka? Sai ka ce ba zan waje ba? Ka daina irin wannan magana.
Bari in je in ga Goggo kafin tafi.
A'a, Gwaggo ta samu bacci. Ta samu ta yi bacci, kaga yanzu in ka je ka tashe ta kuma sai ya zama wani abu. Yanzu tafiya za mu yi sai mai da kai ofis. Tunda ka ga dama ɗauko ka ne baka kammala abin da kake yi ba.
Gaskiya.
Tsananin so nake wa matata, tsananin so nake wa matata. A so ake so, a so da soyayya. Dan tsananin so nake wa matata. Aso aso ne, aso da soyayya. Mu so juna mu damƙe soyayya. Na so ki sosai a so da soyayya. Ki so ni sosai mu damƙe soyayya. Shi ne silar so a so da soyayya. Sigar silar so shigarsa soyayya. Ai tsananin so nake a soyayya. Mata miji sai Damƙe soyayya. Ai tsananin so cika a soyayya. Ki so ni sosai mu dinga soyayya. Na san kina so na so na soyayya. Ni ma ina son ki so na soyayya.
To, alhamdulillah, Allah na gode ma. Yanzu dai jikina gaba ɗaya ba inda yake min ciwo. Na samu lafiya, kamar ma ban yi ciwon nan ba.
To ai dama gogo lafiyan ki ƙalau. Ba fa ciwo kike yi ba. Banda wannan ibtila'in da ta faɗa mana ai kina nan garau garau abinki. Da ba dun ba dun ba ma ba ko? Ai in ce wallahi Allah ya ƙara gogo.
Gidanku ya ƙara ciwon koko me?
A'a gogo, ba haka nake nufi ba. Yanzu ba da kika faɗi ba me muka samu wannan gidan, to in kika sake faɗuwa wa ya san me za mu samu.
Kai, Zuhura, yaushe zaki hankali saboda Allah da Annabi? An ce fa fal yaqul khaira, idan ba za ka faɗi fa alkhairi ba kai shiru. To ni dai yanzu abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi. Dan haka ai ka ringa yi wa mutum kyakkyawan zato. Yarinya nan yarinya arziki ce, ba ta da laifi. Yanzu sanadin ta kalli ka ta fara gidan da muka shigo. Gidan masu kuɗi irin wannan, saboda Allah muna ciki a zaune. Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Saboda Allah da Annabi, da muna zargin yarinyar nan, ashe yarinya arziki ce. To dan Allah dan Annabi ke ma duk ki kwantar da hankalinki, kin ji ko?
Goggo.
Na'am.
Goggo.
Na'am.
Goggo.
A'a.
Sono na kira ki.
Sau uku.
Shi fa duniya a hankali ake bin shi fa gogo. Yanzu dan Allah dan Annabi, Hausa fa cewa suka yi ba a shekarar ba a yabon ɗan kuturu sai ya kwana 1000 da yatsa, wallahi tukuna fa za ake fa yadda da shi.
1000 sai ka ce aljani?
Amma daga ganin yarinyar nan ta zo ta ba mu gida ki ce wani abu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu da zuwa. Na'am.
Alhamdulillah, jiki da ya kyau.
Na ji sauƙi sosai wallahi, kamar ma ban yi ciwo ba.
Na gode.
Shine abin godiya.
Na dawo?
Na dawo. Ke ina jin ki.
Komai.
Fata na gari dai lamiri.
In ce dai ka yaɓi kaira, idan ba za ka faɗi alkhairi ba ka ja bakin ka kai shiru.
To ai ni ma fata na gari ne ko?
Haka ne.
A dai dinga kyautata mutum. Yago?
Na'am. To shi kenan.
Zan ɗan wace.
Munafuka, tashi ki bi shi ke wani leƙe da goho kina leƙensa, tashi ki je.
Ki juya min miyan gogo.
To je ki. Oh Allah mai iko ne asu. Allah bani wannan ya, wannan ya yaushe za ta nutsu ne ya nan kullum aikin Zuhura dai ya gaba i baya, gaba ya baya. Allah ya sauke. Bari in tashi in je in juya miyan. Allah ya shirya mana.
To Ummi, dama abin da ya sa ni ce ki zo mu yi magana ne. Tunda kin ga Allah ya sa Ayan sun dawo gidan nan da shi da mahaifiyarsa da matarsa, to nake ganin kamata ya mu kuma canja gida, mu koma wancan gidan, mu tashi daga nan. Saboda ina ganin yin hakan shine zai ba su dama su saki, su yi walwala yadda ya kamata. Matuƙar ina nan, kin ga su suna nan, ina ganin kamar za su takura.
Gaskiya ni dai Dadi a'a, gara mu zauna a nan wajen. Ba kai ka ce duk a gidajenka ka fi son wannan gidan ba? Dadi, in kana ƙasa fa ka fi zama fa a gidan nan fa. Duk wuraren da kake zama bai fi ka yi wata ɗaya ba. Nan kuma za ka zo mu zauna mu daɗe a gidan nan, kuma yanzu ka ce mu tashi, gaskiya ni ba na so wallahi, gara ma mu zauna. Kuma ni yanzu na riga da na saba da mutane. In na zo ma na zauna ba tare da jama'a ba, ba na ma jin daɗi.
A to ai saboda ina ganin ke ma za ki fi samun sakewa tunda na san ki ba kya son hayaniya. Ko?
A'a, da kenan Dadi. Amma ni yanzu. Balantana su Ayan na saba da su sosai Dadi, muka bar gidan nan. Gaskiya ba zan ji daɗi ba wallahi.
To.
Kawai mu zauna.
Lalle na yadda umminta ta canja.
Sosai ma.
Yanzu dai kina nufin dai ba za mu tashi ba kenan.
Gaskiya dai.
A'a. To. Ya na iya da ke? To yanzu dai me za ki dafa mana?
Me kake so Dadi? Me zan dafa mana ma dai tukunna, ai ba kai kaɗai ba Dadi, yau dukkanmu ne zan yi mana girki.
Ni dai Allah ko?
To yanzu ni dai abin da nake so, ki fara dafo min shayin goruba.
Shan goruba?
Ai.
Shikenan, kuma zan yi girki na musamman yau a gidan nan, duk ni zan yi mana girki.
Nye? Saboda rana ce ta musamman.
A yau girki na musamman za a yi a gidan nan, Daɗi, kai dai.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ni a tsammani ai yanzu ba mu da sauran damuwa. Ca nake burinki a duniya ki ganki a ƙaton gida. Yau jibi gidan da muke ciki. Ga gida, ga falo, ga ɗaki irin wanda yake so, ban ɗaki mai kyau, ga abubuwa, ki shiga nan ki fita can. Na farko kenan. Abu na biyu Zuhura, yanzu gashi an wayi gari ina babban ofis, ina da aiki mai albashi mai kauri wanda Zuhura za ta ci abin da take so, ta sha abin da take so, ta sa abin da take so a jikinta. Ko ba haka ba? Kuma yau gashi dai kowa wanda ake ganin ma ba sa kusa da mu suna kusa da mu. Ba mu da barazanar haya, balantana ki ce nan gaba za a zo a sake mana wani abubuwa na cin mutunci. Kin ga an riga an tsere sa, ko ba haka ba? To kuma me sauran damuwar ki yanzu? Ummi kuma? To me na damuwa? Da ne muke kallanta a matsayin wadda take maƙiya, kuma yanzu ta tabbata cewar babu ƙiyayyar tunda abin da ta yi ta riga ya ta tuba. Kuma wajibi ne idan mutum ya tuba ka yafe masa. Yanzu gashi a sanadinta da muka samu abin da muka samu. To me kuma na damuwa?
Tsananin so nake.
To me kike tsoro ne dan Allah?
Mata mana.
Tsananin so nake wa mata.
Zuhura ho.
A so ake so.
Mata. Gaki? Me kuma rage?
Ni ba za ka gane ba ne, ba za ka gane ba. In ban da wannan ina ruwanta, duk lokacin da za ka fita ofis sai ta ce ita za ta kai ka, za ta kai ka, ka shiga gaba tana baya ko kuma kana gaba kana baya, ba ku ke tafiya. Ina ruwanta ban da jijjigi, in ba wani abu a ranta ta daina yawo da kai mana. Ko kana gaba tana baya ko tana baya kana gaba, haka fa kullum kuke yi fa. Ni kawai ta bar min kai kawai. Ta babu ruwanta, ka dinga tafiya a mashin ɗinka, ni na fi so a barka da babur ɗinka. Wallahi ka dinga hawa babur ɗinka, in da gaskiya ne ta mallaka maka motar mana.
To yanzu wai ni daga mace a nan kuma wani mata zan kalla? Ni da nake da ƴar Zuhura ta. Me kike tunani? Ni fa da ke ka hate ni a haɗe muke, mun riga ya mun manne. Kuma menene? Zuciyata a kulle take da mukulli, kuma mukullin yana hannunki, saboda haka kin ga ta yaya za a yi wata ta samu damar shiga ban biki buɗe mata ba.
A ko wallahi makullin ma yarwa zan je in yi.
Me za ka shayi na?
To.
Amma dai ba a saka ko me kika saka ba?
Ka san ina yi mai daɗi ko?
Saka mu.
Tsananin so nake wa matata. A so ake so, a so da soyayya. Dan tsananin so nake wa matata. Kaso aso.
Saboda haka kin ga na fito in ɗan tattaka in nuna miki jikina yayi sauƙi.
A masha Allah, wallahi jiki ya yi kyau.
Wallahi jiki yayi lafiya, na samu sauƙi. To ni dai ba abin da zan ce muku sai dai Allah saka muku da alkhairi. Wannan hidima da kuke mana Allah ya biya ku.
Haba Goggo, dan Allah dan Annabi. Wannan godiyan haka ba wani abu ba ne ba Goggo. Hasali ma wannan abun yi wa kai ne. Saboda kin ga kamfanin nan, waye ƙarfin kamfanin nan? Ɗan nakin dai shine ƙarfin kamfanin mu. Dan haka ki daina wannan godiyan da yawa.
Haka ne. Ɗan zuhur zuhur. An tashi? Lafiya ƙalau.
Zuhura, sai yanzu aka fito?
Na'am.
Kina can kina tare da mijinki, sai yanzu kika fito, rana har ta fara fitowa.
Ta ni fa mijina tun da asusuba ma ya fita. Na ji ko tashi ma a bacci ma biki ba, wallahi ya fita.
To, irin wannan sammakon haka?
Gaskiya ne. Yana dawowa daga sallah asuba. Ai bai yi minti 20 ba ya zo nan ya gaishe ni, ya min sallama ya tafi kamfani. Kin san yanzu ba zai zauna ba.
Ai shi kenan. Yanzu bari in je, zan je in gaishe da Daɗi.
To, to amin, na gode.
Gwaggo, Allah ya ƙara lafiya. Zuhura, sai an jima.
Allah ya.
Zan gidanku ina magana kika mun tsoro ni, wato in yi shiru.
To dan sun mana wannan abun ba dan Allah suka mana ba. Wallahi ko ki sake mata magana, na gaya miki kenan.
Ke wai wace iri ce ne Zuhura?
To sai hira kike da ita, sai hira kike da ita. Kike ce wannan.
To yanzu in ban hira da ita ba sai in daure mata fuska mutanen da suka yi mana wannan alkhairi saboda Allah.
Gogo ni dai mu tafi.
Ni kar ki karkaɗa ni ki ƙara sani. Oh Allah mai iko ne afi.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sai ta mata. Wato, wai me na gaya maka ne dan Allah, wai me yasa kake min haka?
Ni fa umarni nake bi. Umarni aka bani aka ce in daina kiranka da wancan suna da nake kiranka da shi. In girmama sunanka.
Waye baka umarni?
Ana riga na gaya ma.
Ka yadda umarni kake bi? To tana baka umarni ne a lokacin tana matsayin manaja. Yanzu tunda ka yadda ni ne manaja na wannan kamfanin yanzu, ni ma zan baka umarni. Abinda nake so a ci gaba da kirana da sunana yauwa. Bana son wannan iskancin, ba zan jure ba.
Wannan fa al'amarin barka jin gaya ba gaskiya. Soyayya ta fito kiri-kiri tsakaninka da Hajjaju. Wannan abun kawai gashi nan a faifai a buɗe sanka take. Kawai ka karɓi ta yi malam a ci gaba a wuce guri a sha sha. Ina gaya ma.
Wato wannan lissafin naka ba daidai ba ne. Wannan kawai Allah ne ya kaddara tsananin ƙarfin addu'a gwaggwa tana ta tayi ba dare ba rana, zura na iyayenta, kawai Allah ya bani guri na an zo guri kawai, amma ba wannan abin da kake tunani. Yarinyar da take cin mutunci na take wulaƙanta ni kai shaida ne, kuma ita ce za ta me ya kawo na soyayya a cikin wannan magana? Ka bar wannan, ba wannan maganar Alhaji.
Kai kai. Har yanzu baka gane irin wa'annan abubuwa. Ai wuta soyayyar ai da tsana ake fara ta. Idan ta ɗan soma nuna maka tsana sai ta ga ita kuma wannan salon ta wannan hanyar ce za ta gano cewa to kai wani irin mutum ne ta yi al'amarin, daga baya kawai sai ta buɗo ma aiki. A haka ne gashi nan kuma yanzu abin ya fito a faifai ya buɗe saka take.
Kai wai tsaya, wannan abin ka zo mu tattauna ko kuwa ka zo magana aikin ofis ne?
Duka biyu, amma aikin ma na kammala kuma na tura maka shi.
Ka gama? To tafi ofis ɗinka ka ci gaba da aikin ka. In na fito duk wata hirar mutum yi ta can da daban, amma ba nan zancen gaji.
To shi kenan ba. Jalaba da girman kujerarka.
Na fa gaya ma kana faɗa matsala. Akwai matsala.
Ka huta lafiya.
Allah ya shirye ka.
Ah, Ummi.
Na'am.
Ah, ina so ki je ki kira mun Ayan domin na ga za mu yi magana da shi.
To, Daddy Aya? Tun yaushe ya fita? Ai wallahi sammako yayi sassafe wai ya tafi ofis.
A'a, kamar yaya? To ke yaya aka yi kika san yayi sammakon fita?
Daddy kenan. To na je gaishe da Goggo ne sai take gaya min wai tun fa ɗazu fa ya tafi ofis. Amma na ce Daddy ba. Anya ni Ayan ɗin nan ba gani yake muna zaman mu tare ba kamar yana takura fa yake irin wannan sammako.
Ummi kenan, aka ce yaro man kaza. To ai yana daga maganar da na yi miki kenan na cewar ya kamata a ce mu mun bar gidan nan. Saboda me? Yin hakan shine zai ba su dama su saka da su wahala. Shine abin da nake gaya miki kenan. Kike ganin cewar ke kin fi so a zauna a haka. Saboda me? Zaman su da mu a gidan nan tunda ni kin ga babba ne. To kuma shi zai dinga ganin cewar kamar ya takura ga ki ga mahaifiyarsa ga matarsa. Ina ganin da mun nisanta da su shine zai samu dama da bai dinga yin wannan abun nan ɗin.
Gaskiya dai Daddy a'a. Gara a faɗa mishi ya gyara kawai, ni ma bana so in dinga takura wa mutum ko wani abu haka, amma dai batun mu tashi gidan nan ni bana so.
Bari ki ji wani abu guda ɗaya. Da sannu za ki gane wane ne Ayan. Ai da kuna nesa da juna ne, yanzu kuma kun kusanta da juna, kuna kusa ga ki gashi.
Don haka a yanzu ne za ki dinga gane halayyarsa domin me ni na daɗe da saninsa. Mutum ne mai ƙwazo, mutum ne wanda yake jajirtacce akan dukkan abin da ya sa a gaba. Mutum ne wanda in dai ya zo ya zauna a cikin mutane to ba a son rabuwa da shi. Ina fata kin fahimta. Don haka a sannu a hankali za ki dinga gane dukkan abubuwan da kika ga yayi, za ki tuna maganganun da na gaya miki.
Haka ne Daddy.
A'a. Umi, Umi. Umi tawa.
Daddy na.
A'a.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaki.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, a baya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sai ta manaja. Wato, wai me na gaya maka ne dan Allah, wai me yasa kake min haka?
Ni fa umarni nake bi. Umarni aka bani aka ce in daina kiranka da wancan suna da nake kiranka da shi. In girmama sunanka.
Waye baka umarni?
Ana riga na gaya ma.
Ka yadda umarni kake bi? To tana baka umarni ne a lokacin tana matsayin manaja. Yanzu tunda ka yadda ni ne manaja na wannan kamfanin yanzu, ni ma zan baka umarni. Abin da nake so a ci gaba da kirana da sunana yauwa. Bana son wannan iskancin, ba zan jure ba.
Wannan fa al'amarin barka jin gaya ba gaskiya. Soyayya ta fito ƙiri-ƙiri tsakaninka da Hajjaju. Wannan abun kawai gashi nan a faifai a buɗe san ka take. Kawai ka karɓi ta yi malam a ci gaba a wuce guri a sha sha. Ina gaya ma.
Wato wannan lissafin naka ba daidai ba ne. Wannan kawai Allah ne ya kaddara tsananin ƙarfin addu'a, gwaggwa tana ta yi ba dare ba rana, zura na iyayenta, kawai Allah ya bani guri na an zo guri kawai, amma ba wannan abin da kake tunani. Yarinyar da take cin mutunci na take wulaƙanta ni, kai shaida ne, kuma ita ce za ta me ya kawo na soyayya a cikin wannan magana? Ka bar wannan, ba wannan maganar Alhaji.
Kai kai. Kai yanzu baka gane irin wa'annan abubuwa. Ai wutar soyayyar ai da tsana ake fara ta. Idan ta ɗan soma nuna maka tsana sai ta ga ita kuma wannan salon ta wannan hanyar ce za ta gano cewa to kai wani irin mutum ne ta yi al'amarin, daga baya kawai sai ta buɗo ma aiki. A haka ne gashi nan kuma yanzu abin ya fito a faifai ya buɗe saka take.
Kai wai tsaya, wannan abin ka zo mu tattauna ko kuwa ka zo magana aikin ofis ne?
Duka biyu, amma aikin ma na kammala kuma na tura maka shi.
Ka gama? To tafi ofis ɗinka ka ci gaba da aikin ka. In na fito duk wata hirar mutum yi ta can da daban, amma ba nan zancen gaji.
To shi kenan ba. Da girman kujerarka.
Kana faɗa matsala. Akwai matsala.
Ka huta lafiya.
Allah ya shirye ka.
La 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 la. La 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 la.
Na'am.
Ina so ki je ki kira mun Ayan domin na ga za mu yi magana da shi.
To, Daddy Aya? Tun yaushe ya fita? Ai wallahi sammako yayi sassafe wai ya tafi ofis.
A'a, kamar yaya? To ke yaya aka yi kika san yayi sammakon fita?
Daddy kenan. To na je gaishe da Goggo ne sai take gaya min wai tun fa ɗazu fa ya tafi ofis. Amma na ce Daddy ba. Anya ni Ayan ɗin nan ba gani yake muna zaman mu tare ba kamar yana takura fa yake irin wannan sammako.
Ummi kenan aka ce yaro man kaza. To ai yana daga maganar da na yi miki kenan na cewar ya kamata a ce mu mun bar gidan nan. Saboda me? Yin hakan shine zai ba su dama su saka da su wahala. Shine abin da nake gaya miki kenan. Kike ganin cewar ke kin fi so a zauna a haka. Saboda me? Zaman su da mu a gidan nan tunda ni kin ga babba ne. To kuma shi zai dinga ganin cewar kamar ya takura ga ki ga mahaifiyarsa ga matarsa. Ina ganin da mun nisanta da su shine zai samu dama da bai dinga yin wannan abun nan ɗin.
Gaskiya dai Daddy a'a. Gara a faɗa mishi ya gyara kawai, ni ma bana so in dinga takurawa mutum ko wani abu haka, amma dai batun mu tashi gidan nan ni bana so.
Bari ki ji wani abu guda ɗaya. Da sannu za ki gane wane ne Ayan. Ai da kuna nesa da juna ne, yanzu kuma kun kusanta da juna kuna kusa ga ki ga shi. Don haka a yanzu ne za ki dinga gane halayyarsa domin me? Ni na daɗe da saninsa. Mutum ne mai ƙwazo, mutum ne wanda yake jajirtacce akan dukkan abin da ya sa a gaba. Mutum ne wanda in dai ya zo ya zauna a cikin mutane to ba a son rabuwa da shi. Ina fata kin fahimta. Don haka a sannu a hankali za ki dinga gane dukkan abubuwan da kika ga yayi, za ki tuna maganganun da na gaya miki.
Haka ne Daddy.
A'a. Ummi, Ummi. Ummi tawa.
Daddy na.
A'a.
Ki so ni sosai mu damƙe soyayya. Shi ne silar so.
Lafiya?
Wallahi ai ban tafi ba, ina nan ba inda na je. Wai na ce mai gidi na fitowa ba shine kika fito.
So nake fa in ringa fitowa
Ko nisa ban yi ba, ko tafiya ban yi ba ki ƙara fitowa. Wallahi ko ba inda zaki.
To saboda Allah so nake ringa tattaka kafa ta ce min daɗi jikina ya daɗa warwarewa.
Gogo, daga yau a gidan nan kin daina fitowa wallahi. Ɗan kwaɗo zan je in sayo ina kulle ki. Duk abin da yake so ki dinga kira na ina kawo miki. Ba akwai abinci ba, akwai lemu, akwai komai a ciki. Me za ki ɗauka a waje?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zura kina da hankali kuwa? Ki sa ni a ɗaki ki sa kwaɗo ki kulle. Ni ba zakara ba, ni ba kaza ba, ni ba saniya ba, ni ba ɗan sa ba, ba agwagwa ba, ba toro ba. Haka kawai ki sa ni a ɗaki ki kulle ni. Wallahi ba zai yi ba. Wani irin zancen banza ne wannan?
Gogo, wallahi ina kulle ki babu inda zaki je. Ana so a musu sakin da babu ruwa ko kuma ki ga shishigin da ake miki ƙwace min ke za a yi ba. Za a ƙwace ki a guri na kuma sannan ki dinga fita.
Gidanku, kishi naki ma har ya dawo kaina? Kin manta ki wace ce a wajena? Zuhura in biki manta ba fa ni na yaye ki a hannuna fa, na goya ki, kika yi makaranta, na yi miki aure. Kina tare da ni, waye zai zo ya ƙwace miki ni saboda Allah da Annabi? Duk kin manta da wannan?
Kai, kai, kai. Gogo mantuwa ne. Allah na manta. Gogo na manta ne ba wanda zai ƙwace min ki. Ake ta wace ba wanda zai ƙwace min.
To, amma kice za ki sani a ɗaki ki kulle saboda Allah da Annabi, ai ki azabtar da ni Zuhura.
Su zo ko sun kai dubu nawa.
Gogo, ba mai ƙwace ki a wajena.
Ke nawa ne.
A'a, wannan shagwaɓawa zai ɗauka sai ni.
To yanzu dai kuma duk da ki je ki kwanta.
A ni ba na jin bacci dan Allah ki ƙyale ni in sha iskar duniya in ji daɗi.
Gogo na.
Abu Allah mai iko. Ni a wannan ya Allah ya shirye ki Zuhura.
Gagga.
Kai ayan kana kallo. Allah ka shirya. A'a.
Na san kina so na so na soyayya. Ni ma ina son ki so na soyayya. Dan tsananin
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, aiki daɗe.
Agogo sarkin aiki ba na hana ka wannan sunan ba.
Tuba nake, tuba nake, tuba nake.
Wai na je gaishe da Goggo. Mu gaisa.
Kawai aka ce min kai ma har ka fita da wannan sanyin safiyan, wannan wani irin sammako ne haka?
To ya za a yi, saboda kin ga gaskiya jiya aiki ya dan kwanan min, to shi yasa nake ganin gwaran fito da wuri saboda a samu damar da za a abin da ya kamata, shi yasa kawai na taho.
Amma dai shi ne ko ka tsaya ka karya ma. Kawai ka tashi ka fita. Yake balantana ma a ce ka tsaya ma ko ka ɗan gaisa da mutane. Na ma gane baka damu da ganin kowa ba, kawai dai mutane ne suka damu da ganin ka. Shi yasa ka tashi kai fitar ka ba ruwanka.
To, ai ba komai tunda na zo nan ko dan kofi na samu da dan wani abu.
To shi kenan. Yanzu dai zan shirya maka abincin rana in kawo maka.
A'a, ai ki bar shi kawai, ni azumi ma nake yi.
To, azumi kuma? To masha Allah, Ubangijin Allah ya sanya mu a danshin ku.
To na gode.
To masha Allah, ai mana addu'a Ubangijin Allah ya biya mana buƙatun mana alkhairi. Kuma Allah ya mallaka mana abin da muke so.
To na gode.
Gode.
Aso aso ne, aso ne soyayya. Mu so juna mu damƙe soyayya. Na so ki sosai a so na soyayya. Ki so ne sosai mu damƙe soyayya. Shi ne silar so.
Ni duk gidan nan ma ya rasa mawa ma za ma ka tambaya.
A'a, Malama Zuhura, me kika duba ne na ga kina ta faman zaɓe-zaɓe?
Wallahi waya ta ce ta ɗauke ba caji kin ga, kuma ina so in yi waya da bibi. Ka san duk inda yake hankalin shi yana nan, shi ma yana nema na.
To, mu gani wace irin waya ce? Zuhura kenan, to ai wannan wayar taki babu cazar ta gidan nan.
Yanzu cazar wayar tawa duk gidan nan babu ita? Duk halin da ake ciki baby na nan yanzu hankalin shi a tashe. Yana nan yana tunanin ya za a iya jin muryata. Kin san mu fa mun saba. In ya fita aiki ko sai mu yi waya sama da 15. Yana tambayan na ci abinci, shi ma ya ci abinci, ya yake. Haka dai muke yi har ya dawo. Ni fa kin san me? Baby fa dan dole ne yake fita aiki. Allah.
To masha Allah, ni wannan soyayyar taku tana burge ni sosai. Shi yasa bana so mu rabu. Na fi so ku zauna a gidan nan kuma ni ma bana so in bar gidan nan. Kin ga idan kina nan ta yi ni ma wasu abubuwa in ɗan ɗauka a wajen ki. To yanzu sai dai in baki waya ta ki kira shi ko? Gashi za ki yi amfani da ita ko?
Eh to, nuna min ma.
Gashi nan za ki daddanna inda za ki sa lambobi.
Okay.
Sa lambobi.
To kuma ni a gaban ki zan buga wayar?
To, kunya ta kike ji? Ko dai kina so in ɗan matsa in baki waje?
Ki ɗan matsa.
To a sha soyayya lafiya.
Kuji, wani za ta mawa yau. Wai ni dan ban da waya yanzu sai in kira mijina da wayarta. Wallahi cire layi na zan yi in je in saka. Lan ka samu namban baby. Dama ba wani ma yadda da ke na yau. Ba ta ji ba.
Fati, al'amar da nake yi. Kaga dai kakaf a kamfanin nan yanzu babu sama da ni da kai. Kuma kaga yadda Allah ya kawo ɗaukaka cikin sauƙi kuma ƙanƙanin lokaci. To ni abin da nake so da ni da kai don Allah da Annabi mu rungumi ragowar ma'aikatan da suke kamfanin nan. Kada ya zama cewa akwai wani nau'i na baƙin ciki ko kuma hasada. Kar mu ba su ƙofar da irin wannan za ta faru da mu. Ka gane, saboda ka san yanzu misali mutane sun ga kawai kayan zuwa an ɗaukaka ka an girmama ka, ba ruwansu da wani ƙwazon ka da waye da sauransu, wani zuciyarsa ba ta da daɗi. To aƙalla dai ni na fi son mu haɗa kai da kai mu ja kowa a jiki mu ci gaba da tafiya normal, kar wani abu ya canja, ba magana wani girman kai kowa da irin mu ɗaya yawwa.
Gaskiya ne. Amma ni ina ganin ai ba ka da wata matsala da kowa a kamfanin nan. Na ga a ƙarshe ma kusan yadda ma'aikatan suke nuna sun ma fi jin daɗin zamaninka a kan lokacin Hajjaj. To Kuma idan wani ya kai ƙoƙarin ya kawo wargi ma Alhaji, kai da kake da uwa a gindin murhu.
Kai fa matsalar ka kenan, sai ana magana serious sai ka tafi wani gurin daban. Kaga ga gasken nan.
Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baby.
Yar zuhura ta. To ya kike?
Baby. Ya office?
Office lafiya lau. Komai na tafiya normal. Kuma na san ke ma kina cikin kwanciyar hankali. So in har kina cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, ai ni ma dole in yi lafiya in ƙara yin dini da ni. Yawwa.
Sannu baby. Dama na ce bari in ji muryanka, in kira ka in gaishe ka. Baby, ni ma fa idan ka dawo ko wannan wayar da nake magana da kai in ka ganta dungureriya wallahi ni ma za ka siya min irin ta.
To shikenan, yanzu kin ga ina meeting. Sai na dawo, ina nan ina kewaye.
Ni ma ina kewan ka.
I love you rututu. I love you kaca kaca.
Baby.
To shikenan, bari in na gama dan tattauna da miki sai ya sake kira ki ko insha Allah. Yawwa yar zubura ta.
To bye bye. Ka ci abinci fa. Kai, kuma wayar rabajau ana jin maganar ita wallahi. Ji ba har da wata ƴar tsana. Kar ka ce min ba a ƙauye na ba zan tashi.
Gida biyu maganin gobara.
Kai dai sai dai in ce Allah ya shirye ka.
Abu.
Daddy. Ka ce kana nan falon.
Tun da muka yi waya da Alhaji Sabitu kuma shi gyangyaɗi ya gani. Ha? Ya na ga ki da jaka ga mayafi kuma, ina za ki je?
Eh Daddy, zan je kamfani ne.
Me kuma za ki yi a kamfani? Na ga kin riga ya kin yi handin over da ayan. Me kuma ya rage da za ki je ki yi?
Eh, dama ayan ɗin zan je ɗaukowa.
Ha? To, abin hawan nasa ne ya samu matsala ko kuwa?
A'a Daddy, ko ɗaya, ka san ya yi sammako ya fita. Kuma yana azumi. Mutum ya yini bai sha ruwa ba, ba shan ruwa, ba cin abinci, ka ga abun da wahala. Kuma wannan babur ɗin nashi sai a hankali wallahi ni Daddy da ma za a samu. Ayan ɗin nan ko bai samu mota ba dai da an sauya mishi mashin ɗin nan. Ka ga idan ya tafi a wannan babur ɗin gashi ya yi azumin nan wani abu zai iya faruwa da shi.
To ba matsala.
Shi yasa nake so in je in ɗauko shi a mota a cikin aminci Daddy.
To shi kenan, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
To amin, na gode Daddy. Daddy, ka je ka yi bacci mana.
A'a yo, tunda ba dare ne yayi ba. Ai ba matsala, zan ɗan gyangyaɗa a nan ɗin tukunna.
Sai na dawo, na gode.
Da lafiya. Me yake son faruwa da ƴan nan tawa ne? Allah ya sa mu dace dai.
A'a. Masoya masoya. Ka kin ga masoyayya?
Na gama. Na gode. Wallahi kin ga wannan wayar taki. Jin magana ake yi gara baya da ta san gani ga baby.
Kice kin ji daɗin amfani da ita.
Na ji daɗi wallahi, na gode sosai. Kuma ma ko baby ma ce ne ba yana nan zai in zai dawo ma zai zuba ma da irin ta.
Kar ki damu, ke ma za ki ci gaba da amfani da ita wata rana.
Ai ki ce kin ga baby? Bar ganin shi yana hawa a mashin. Bar ganin shi kina ganin shi a babur. Baby duk abin da nake so yana yi min. Allah ba talaka ba ne ba fa.
To dama haka ake so.
Wallahi baby ba talaka ba ne.
Yanzu dai zan iya taya bebin naki wasu abubuwan da dama zan iya mishi babu matsala saboda kin ga abubuwa da yawa a kansa. Yanzu wata ba da tana kawo miki.
Baby kina zo da shi?
Sabuwar waya na kawo miki ki ci gaba da amfani da ita, kina kiran baby ki kina ganin shi.
Gongo.
Zai kawo wannan.
Wannan ma ki riƙe min. Dan Allah yanzu ne suka sayan mu wannan?
Me a ciki don na siya miki wannan? Ai ba wani abu ba ne ba.
La ilaha
Ke kin san da nake ji da ke kuwa? Tsaya tsaya. Sai yadda ake buɗewa ba?
Kai. Inna lillahi, kike da kirki?
Kin ganta?
La ilaha illallah.
Yanzu dai ajiye tukunna, ni kin ga zan fita ina sauri. Idan na dawo za ki iya haɗa ta ko kuma na dawo in haɗa miki ita. Kin ga waya mai kyau.
Amma na gode.
Kin san video call?
Eh.
Ina irin wanda 'yan fim suke yin nan suna kiran mutum a waya haka. Kin san WhatsApp?
Ya na san WhatsApp.
To shi kenan, za ki kira shi ta WhatsApp kuna video call. Yana ofis za ki ga kamar yana tare da ke.
Allah!
Za ki ji daɗin amfani da Sai na dawo.
Kai na gode, na gode. Na gode. Sai kin dawo. Allah ya tsare. A da lafiya. Kai? Bari je in nuna wa Goggo. Goggo!
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me ya faru?
Ya za a yi mutum ya yi azumi har an kira sallah, sallah ma ake yi. Baka je ka sha ruwa ba, baka ci abinci ba. Haba dan Allah.
Eh, yanzu ai dama kin ga ƙoƙarin fitan nake, yanzu da na fita sallah kawai zan yi dama zan wuce insha Allah.
Shikenan. A'a, ba gida ba. Yanzu ajiye mashin ɗinka za ka yi gurin mai gadi?
Eh?
Ya ajiye maka shi. Mu je ka shiga mota in kai ka waje ka je ka ci abinci.
To ai dama gidan zan tafi, in na je gida kin ga zan ci abinci dama ba matsala insha Allah.
To bari ma ka ji. Wallahi na ma faɗa wa Zura. Kar ma ta yi maka abinci. Saboda me? Matan nan tana ƙoƙari, baiwar Allah nan tana ƙoƙarin ta sosai ta yi ji hidima da gwaggo ne ko kuma ta ji hidima da yi maka abinci. Haba. Na ce mata kar ta yi maka abinci, zan ɗauke ka mu je ka ci abinci ka ƙoshi sai mu tafi gida. Kaga, ko ba ka so na samu ladan ne? Cewa fa aka yi, duk wanda ya ci da mai azumi zai samu ladan kwacin-kwacin wanda ya azumi. Ko kana mun baƙin cikin samun ladan ne?
A ba haka ba ne, amma abin da na gani.
Amma me? Ni kawai ka zo mu tafi gaskiya ne. Tashi.
Shikenan ba komai. Shikenan. Ba komai zan ci.
Shikenan, to na gode, ka zo mu tafi.
Aso aso ne, aso na soyayya. Mu so juna mu damƙe soyayya. Na so ki sosai a so na soyayya. Ki so ne sosai mu damƙe soyayya. Shi ne silar so a so na soyayya. Sigar silar so shigarsa soyayya. Ai tsananin so.
Goggo? Wallahi goggo ga ki tak. Kin ga ki? Matso goggo, kin ga ki?
Ikon Allah. Lafiya da yake?
Allah lafiya. Yi dariya. Goggo yi dariya.
Zuriya.
Na'am.
Me hakan?
Waya ce. Sabuwa Hajiya Ummi ta kawo mun. Allah.
Kai masha Allah alhamdulillah. Dan haka kullum nake gaya miki ki ringa yarinya nan kyakkyawan zato, amma ke kullum burin ki dai sababi iri iri. To yanzu in kika kwantar da hankalinki wallahi ina ba abin da ba za ta yi miki ba. Mutanen arziki ne.
Goggo kin san me? Ai kishi ne. Kuma dole ai mutum zai ji ina jira ta ƙwace baby ne, ashe ba haka ba ne. Sai ta kawo sabuwar waya a kwali kwalin ta can.
Ikon Allah.
Kin ga ta?
Eh? To za ta ƙwace miki baby, ai babyn ki daga ke sai ke.
Da Allah.
To an yi waya abin da ake so.
Yawa.
Masha Allah saka mata da alkhairi. Allah ya albarka. To ko haka a leƙa leƙa. Ni da na dawo daga asibiti kwanan nan ne asukar a jijjige ni. Allah mai iko ne a Zuhura.
A'a, sai sauri kake ta yi, mun dawo gidan fa.
Gaskiya ne, kin san ni gaskiya ban saba yin dare ba ne. Shi yasa nake ta ɗan ƙoƙarin ga na samu na shiga.
Amma wannan ɗari-ɗarin da kake da jiki, ka saki jikinka. Gidanku ne fa. Sai ka ce ba gidanka ba, haba dan Allah.
Gaskiya ne. Na gode sosai, na ƙoshi sosai. Na sosai na samu abun nan, na gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
Ba damuwa. To yayi kyau, a gaishe da Zura ko amarya.
To, to insha Allah.
Malama Zuhura. Ni zan ɗan koma nan ne, sai in shigo da motar nan.
To yayi kyau. Ta Allah ba mu alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum.
A gaishe da amarya. A'a.
Mu so juna mu damƙe soyayya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Daddy. Daddy, ya na ganka haka? Me ya faru ko dai jikin ne ya tashi?
Ai farin cikin da kike ciki shine ya saka ni a cikin wannan yanayi.
Farin ciki na kuma Daddy. Madadin farin ciki na ya zamto ka fi kowa jin daɗin yin hakan, amma kuma za a iya sa ka cikin damuwa.
Wato abin da yake shirin faruwa da ke ne.
Daddy, menene kenan?
Alaƙar ki da Ayan.
Me ka fahimta?
Ummi, na fahimci dukkan abin da yake cikin ranki ko yake cikin zuciyarki a matsayinki na ‘yata. Don haka ya sa nake jin tsoron faruwar abin da yake so ya faru. Abin da nake so da ke, ki samu nutsuwa da kuma kame kai. Kada ki gaggawa da azarbaɓi wajen bayyana wa Ayan soyayya. Domin ina gudun in kika nuna masa soyayya ta wuce misali, to fa zai yi tunanin abin da nake yi masa na kyautatawa don saboda alaƙar ki da shi ne. Don haka ina so ki samu nutsuwa, ki gane abin da nake gaya miki, ki bi abin sannu a hankali. Ina fatan kin fahimta.
Shikenan Daddy.
Yau, haka ke kuka. Ba kowa. Allah, Allah Ubangiji ka zaɓa abin da ya fi zama alkhairi.
Tsananin so nake wa matata. A so ake so, a so da soyayya.
Baby, kalle ni nan, ni da gogo. Ka ga gogo?
Kun kyau sosai.
Saura ni da kai.
Ah, kun kyau.
Gogo ta yake barka ga. Saura ni da kai.
Ni ma.
Yi dariya.
Ki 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 na yi.
Kar mu sake ɗaya to.
To to.
Matso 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 mu ƙara.
To to na matso. Ha.
Kai, wallahi baby ka san me? Tana da kirki matan nan.
Alhamdulillah, haka ake so, ta kyauta. San ta gwangwaje ki.
Gashi nan, ka sa mata albarka.
To, to waya, Allah ya miki albarka. Allah ya raya ki, Allah ya sa mu ga aurenki.
Mani wayata, mani kayana.
Ai gwara mata addu'a ko?
Baby, ka tashi ka je ka ci abinci.
To, abincin nan dai dan bashi zuwa anjima tukunna.
Yaushe ka fara ce min sai an jima za ka ci abinci na?
Kin san Irin in ka daɗe baka ci abinci ba, to yunwa in ta ci ta ci ta fita, sai ka ji ma kwata-kwata yanzu ba za ka iya ci ba. Amma na san zuwa anjima Allah ya da zan ɗan ji cikin ya ɗan sauka.
Gaskiya Ya bibi, a'a. Kullum fa in na yi abinci fa har Allah Allah kake ka ga na gama girki kana zuwa kawai ka fara cin abinci. Yau kuma sai ka ɗauko da wani sabon abu ka ce ka ƙoshi.
Zan ci ne.
To, na ji ga ruwan ci dan gashi na a flask na gama.
To zan sha shi, amma shi ma bari dan anjima kaɗan.
Ayan, wai me ke faruwa ne?
Alkhairi ne insha Allah. Kai gida.
Allah ya sa.
Ni hoton to mu ƙarasa hoton. Zuwa anjima zan da abu. Yawwa.
Ba komai ko?
Ba komai ba.
Kai, gyara hulanka.
To.
Tsananin so nake wa ma. So ake so a so da soyayya. Dan tsananin so nake wa ma.
Wato Ummi, na fahimci tun da muka yi maganan nan da ke na ga ba kya cikin walwala. Amma abin da nake so da ke ki gane cewar in so samu ne zan fi kowa farin ciki a ce kin samu Ayan a matsayin mijin aure. Saboda nagartarsa wanda ko ni ne dai zan tafi miki lalibe namijin da zaki aura. Iyakaci dai a ce shi na samu miki. To alhamdulillah.
To amma dai Daddy, da me yasa ka yi min wancan maganan kuma yanzu kake bani ƙarfin gwiwa akan soyayya ta da shi?
To ai yanayin farin ciki shi yasa ne. To amma saboda kin san al'amari na rayuwa dole akwai wani tunani, saboda me ke ina buƙatar farin cikinki. Kuma kin ga yana da aure, yana da mata. Kin ga dole ne ke ma in nusashe ki akan yanda za ki yi ki ga cewar kin mallake shi cikin sauƙi ba tare da an samu matsala ba. Saboda idan Allah ya sa ya zama mijinki to ni ba ni da kai. Abin da nake fata kenan dama. Yana daga abin da ya hana ni yin aure farin cikinki. Saboda me ba na so na kawo wata mata da za ta zo ta sa miki wani abu na rashin jin daɗi ko ku dinga samun hatsaniya. Amma matuƙar Allah ya sa na kawar da ke, Allah ya ƙaddara dama ga shi kin auri Ayan, to ni alhamdulillah wanda ko mutuwa ne na tabbatar da cewar zai riƙe ki zai baki kulawa fiye ma da ni.
Shikenan Daddy.
Alhamdulillah. Don haka wannan ni sai dai in tofa miki tsakanin ni da ke. Amma ni ba zan yi masa magana a kanki ba. Wannan yaƙin yaƙin ki ne, yaƙin ƴanci, yaƙin neman ƴanci. Duk in kin ɗaura ɗamara na yi to ni kuma zan mara miki baya. Ina fata kin fahimta.
Shikenan, na gode sosai.
To Allah ya tabbatar da alkhairi. Shikenan?
Sosai ma insha Allah.
To Allah ya sanya.
Amin, na gode.
Ki gogo.
Na'am.
To gogo ni zan tafi office.
To, Ubangiji Allah ba da sa'a.
Amin.
Allah kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Amin.
A daɗe kuma a ba da himma a yi ƙoƙari. Na san dama kai mai ƙoƙari ne. Ubangiji Allah baka nasara. Tafi wacce kake ciki ninkin ba ninkin ɗin ta yanzu.
To amma gogo, amma dai ni yanzu a yanda nake ana cikin garari, ni ina ganin eh haka ma alhamdulillah. Yanzu akwai abin da ya fi wannan?
A'a, a gurin Allah fa nake nema. Ba abin da Allah ba zai yi ba aka roƙe shi. Babban burina a rayuwa, kaga dai yanzu a gidan nan muna zaune lafiya cikin kwanciyar hankali. Ba mu da damuwa za mu zo a ce yau mu haɗa kaya mu tashi mu tafi. A kwanciyar hankalin mu muke.
To ina fatan Allah ya mallaka maka naka na kanka ka gina mu shiga ciki. A nan burina zai daɗa cika, hankalina zai daɗa kwanciya 100%.
Allah ya amince.
Amin dan girman Allah. Allah ya maka albarka. Allah tsare kai kare min kai.
Amin ya rabbal alamin. To amin.
A je lafiya da lafiya.
To gobe in zan dawo zan tafi miki da shi.
A'a, ai ni bana buƙatar komai in dai ba ɓanna kuɗi za a yi ba, komai ya wadata a gidan nan.
Gwaggo ta yi ɓam kenan. Ba matsala.
Ɓanɓan ba matsala. To Allah kare mun kai, tsare mun kai.
Alhamdulillah. Amin.
Allah ya rugurguza maƙiyanka.
Rugurugu.
Su yi mutuwar tulun ɗan garuwa. Daga sama su faɗo su ta fashewa. Allah ya rugurguza su. Ya sa su yi mutuwar tulun ɗan garuwa. Daga sama duk su faɗo su ta fashewa. Allah na gode ma. Allah da ka bani wannan ɗa mai biyayya, mai hankali, mai tunani. Ubangiji Allah ba shi zuri'a da za ta bi shi yadda yake bi na. Allah tsare min shi ya kare min shi. Ko ina wannan ƴan rigimar kuma ta shiga. Kai! Allah na gode ma. Masha Allah.
Yau ka fita?
Na fito, na fito.
Dama tun ɗazu nake jiran ka ka zo in maka hayaƙi.
Hayaki kuma?
Ya mana.
Ke Zura, har yanzu biki daina abin nan ba a nan gidan ma?
To baby, saboda kariya ne fa, sai kare ka kuma manya-manyan ragora su dinga zuwa maka. Kuma tun ɗazu nake so in maka, tsoro nake ji, kaka nan sabon guri ne, sai mutum ya tunanin wani abu kake.
A'a Zura, kawo yanzu ya kamata ki gane cewa abin nan in yana ci ma baya ci. Bai kamata ba.
Ba wani maganan ba alkhairi ba ne, kawai dai kunya nake ji, ka san mutane.
Da kike jin tsoro, ai da abin alkhairi ne ba za ki ji tsoron yinsa ba, ko ma a ina ne. To bari in tuna miki hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kunya ba ta zuwa sai da alkhairi. Tunda har kika ji kina jin kunya to kin ga kenan dama abin ba abin alkhairi ba ne, shi yasa kika ji kina jin kunya. Saboda haka ina fata za ki ɗauki wannan nasiha. Me muke nema yanzu Zuhura da ba mu same shi ba? Ai sai ɗau saura ƙalilan. Ke ma kullum kina cikin walwala da jin daɗi. Da haka a haƙura a tattara waɗannan makamai. To Allah to Annabi ya Zuhura ta. Yawwa. Kada makara ko? Shikenan sai mun yi waya. Tunda yanzu kin yi rangaɗe ɗaya. Assalamu alaikum.
Tsananin so nake wa matata, a so ake so, a so da soyayya.
Kai yanzu ai ta masu iya magana. Wai ake cewa ai da gani babu tambaya. Kowa ya ganka ya san al'amura sun wanzu, harkoki sun buɗe, komai ya warware.
Kai, alhamdulillah. Gaskiya ne, amma gaskiya akwai saura. Domin yanzu ni babban abin da ya fi damuna, ina da burin na ga cewar ni ma na mallaki gida nawa na kaina, na tabbatar da cewa iyalaina a cikin gidana suke, ba a gidan aro ba.
Kai, ka san mamakin da kake bani? To kai yanzu menene na ɗaga hankalinka akan gida? Ai kai ai ka ci gida.
Kamar yana ci gida?
Ah, to yanzu nan gidansu Hajjaji da kake ciki Alhaji, ai ina tunani as end of the issue ma kai kawai fita za a yi ma abin ma gidan a ce ma kawai ka ci gaba da zama su kuma su koma sabon gida.
Gaskiya kai ma to matsala ka kenan. Haka kullum mutane da gidan sai su fita su bani? Kai wannan lissafin naka fa ba shi ake magana ba. Wato har yanzu wannan abin da kake tunani ni gaskiya ba na kawo shi a raina kwata-kwata. Saboda ni na san waye ni na san ya nake rayuwata. So ni ban kaddara wannan abin ba. Kai kake ganowa ni sam baya cikin tunanina. Insha Allah.
Baka da yadda ba kenan. Ah, dama ina da ɗan magana da nake so mu ɗan yi in mun zauna. Ah, wani ƙoƙari da Allah nake so kai mana. Tunda har Allah ya sa yanzu kai ga ka ka shigo gaba gaba. A yi ƙoƙari a san yadda za a yi da Allah a yi mana ƙarin albashi a kamfanin nan.
Wannan tunani ne mai kyau gaskiya don ko ni kafin na samu wannan matsayin ina da wannan tunanin musamman duba da yanayin da mutane suke ciki al'amura sun yi tsada. To inda gizo yake saƙa shi ne yawan yawan mutanen da suke ƙarƙashin su yanzu idan ka ce su ƙara ma'aikata albashi sai su fara tunanin sai sun rage wasu. To amma na san Alhaji Fatu yana ɗaya daga cikin mutane masu imani da na rayu da su gaskiya. Zai fahimci yanayin. In Allah ya yarda zan iya ƙoƙari na ƙara mutane albashi Ba tare da an sallama wasu ba. Kuma akwai tunani ma da nake da shi na a samar da irin hanyar da za a babba mutane abin hawa ko da albashinsu ne a riƙa cirewa saboda yanayin da ake ciki. Na yi tunanin abin nan tun da daɗewa, to amma sai nake tunanin kar na kawo abin a ga cewa dan ina gurgura mashin ne nake so in samu a ƙara abin nan. Amma zan yi insha Allah ko dan saboda ƙaruwar raguwar ma'aikatan da suke wannan kamfani insha Allah.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. So masha Allah. Ai kaga daɗin naka ya matso kusa kenan.
Ni fa an kira ni. Eh. Assalamu alaikum.
Tsananin so nake.
Kina lafiya?
Tsananin so.
To, ka ci abinci?
Matata. A so ake so, a so da so.
Sai shi kenan ai tun da ka ƙoshi. Amma dai yau ba za ka yi dare ba ai, ko za ka dawo anjima. Ka zo na dafa maka shayi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malama Zuhura.
Baby, minti ɗaya.
Soyayya ce ake ta yi. Na san dai da baby ake wannan waya.
Baby ne, kin san ba ma gajiya da waya.
To yayi. To dama na fito ne zan je in same ki, sai gashi na ganki a nan wajen, kuma na ji daɗin samun ki a nan gurin. Unguwa zan fita kuma ina so ki raka ni.
Unguwa kuma?
Eh.
Gashi mun kashe waya ban gaya ba, kuma baya nan bare in tambaye shi zan fita.
To ba Gwaggo tana nan ba? Sai ki tambayi Gwaggo, na san za ta iya barin ki.
Haka ne, amma dai duk da haka gaskiya sai dai in ke ce za ki je ki tambaye Gwaggo, in kika tambaye ta ta bari ki ce mutu.
Shikenan, bari zan je in tambayi Gwaggon saboda na san za ta bar ki, kuma fitan nan da za mu yi fita ne da zai amfane ki, akwai abin da nake so in nuna miki.
Shi kenan, ni ma ai na ma gaji ma da zama a nan ne kaɗai wallahi. Kawai ba inda zan yi ne. Ki je ki tambaye Gwaggon kawai, gyale fa zan ɗauka sai mu tafi.
Bari in je in tambaye ta. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Na'am. Ya na ga kina zaune kina wallahi ina zaune ina faman gyangyaɗi.
Gwaggo, ya baƙunta?
Alhamdulillah. A'a, ai yanzu kuma na mun zama 'yan gari, ai baƙunta ta kau, mun zama 'yan gida.
To masha Allah, haka nake so in ji.
To Allah ya muku albarka, ai ba haka ba abin da za mu ce sai Allah ya saka da alkhairi.
Amin Gwaggo, ba komai. Ni Gwaggo dama wata alfarma na zo nema a wajen ki.
To wace irin alfarma ce? Ai kowace iri ce in Allah da zan miki, me kike buƙata?
To godiya nake. Dama Zura ce nake so don Allah ki barta, ina so mu fita unguwa da ita. Ina so na ɗan yi mata wani siyayya haka. To ba yanda za a yi na je na siya mata saboda ban san wanda take so, ban san wanda ba ta so ba. Shi yasa nake so mu je tare da ita. To bata tambayi Ayan ba kuma ya riga da ya fita, shine nake cewa to don Allah ko za ki ɗan ba ta dama sai mu je, tunda duk abin da kika faɗa Gwaggo ya riga da ya zauna.
To ba damuwa insha Allahu, ai wani abin arziki ne. Na bar ta ku je, Allah kai ku lafiya ida da ku lafiya.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, mu ne da godiya.
Amin Gwaggo.
To madalla, a da lafiya, dan wannan kuma kiya tsaya kina wani abun nan ba wani abun ba ne, kin ji?
To Gwaggo, mun gode.
Ai da an zama ɗaya kuma insha Allahu.
Sai mun dawo.
To Allah ya tsare. A'a. Ana abin arziki haka. A'a, masha Allah. Sai godiya ga Allah. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan.
Gaskiya
Abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Kin ci gari gama kin zama babban
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics. To ya ka gani? Eh? Malam ba fa ni za a yi wa kwalliyar ba. Ah, ba na son tabara. Dan sittin ne ni da za a zo a min kwalliya. Gurin kwalliyar mata ne ka gan shi nan haɗaɗɗen guri lafiyayye. Abin da nake so ka gani, ka ga gurin da nake so in ɗauko uwar gidana Zuhura in kawo ta ne nan nake so na kawo ta a zo a yi mata fenti. Sannan kuma alƙawarin nan da na yi na wannan sarƙar kyakkyawa so nake sai an ɗanɗana mata kwalliya a nan gurin. Sannan kuma sai in ɗauke ta in je in sai mata sarƙa in sa mata a wuyanta. Saboda ba ta mamaki yau kafin koma gida. Yawwa, ku ga rubuta Bilis Lam, yawwa, Makeup Studio. To shi ne so mu haɗu da kai a inda za mu je mu karɓo sarƙa. A yan fahimce ni, ba na son a samu damuwa ne kwata-kwata. Yawwa, ina so ita ma ta ji daɗi kasancewa ina cikin farin ciki yau. In Allah ya zan cika alƙawarin nan. Malam, mu da muke da mata dole ne mu riƙa ƙirƙirar abubuwan da za mu samar da farin ciki ga iyalanmu. Shi ke ƙara danƙon soyayya. In ka samu, ta san ka samu. In ba ka da shi, sai ta ji tausayin ka. Sai ka mutu.
Kin ga natsu natsu.
Kai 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 kai. Hajiya sannu.
Ba komai, ki nutsu ki duba abin da kike so fa, kar ki zo ki ruwan ido. Ki ɗauka mana duk abin da kike so a nan.
Wai Allah.
Kin ga yadda kika zama kuma wata balarabiya. Dama haka kike da kyau? Kin ga.
Ina son wannan. Ɗauka. Da wannan ma.
To shi ke ne kin ya ai ba su kaɗai ba ne ba.
Ya min kyau.
Kin ga yadda kika dawo kamar balarabiya? Yanzu dai mu je akwai wasu tana ɓangaren mu je ki duba duk abin da kike so. Kar ki wani abun nan na ɗauka zo mu wuce.
Jaka jaka jaka.
Ke ta da kin da ke hannu.
Ta yi kyau Hajiya.
Ta miki kyau sosai.
Nana ta hankali ko?
Ki je a hankali. Kin ga abu ne mai tsada kuma mai daraja.
Wai. Kai.
Ganin yadda kika yi kyau bari ma. Kina za a siya miki ita ma me za ki da hoto?
Wallahi.
To kin ga dan ajiye kin ga can ga can takalma ga wasu abayoyin ma mutum ki dudduba duk abin da kike so.
La ilaha illallah.
Mu tafi kar ki bira.
Muhammadu Rasulullah. Hajiya za ki heƙe ni. Za ki heƙe ni da daɗi Hajiya. Hajiya za ki sheƙe ni, za ki sheƙe ni, za ki sheƙe ni. Wai. Oh.
Amma takalman nan zai miki kyau a ƙafan ki. Kin gan shi kuwa?
Su wata mai duwatsu. Kai Hajiya. Wai, wanne ne wannan?
Bari ki ga zaɓa miki kala mai kyau.
Wai, Allah na. Hajiya. Hajiya.
Gashi ya da kayan ki. A'a.
Zuwa suna miki shi. Ba kula min duk abin da kike so ki kar fa ki rikon kai fa.
To.
Kuma ki bi a hankali.
Hajiya ni kika shiga na so. Kai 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 ga wata gaba da baya. Hajiya wannan ƴan Saudiya ce wallahi Hajiya. Ki sayan mu Allah.
Ai ni in Saudiya ma kika ce in kai ki zan kai ki. Ni ba wani labarin Saudiya.
Kai Saudiya.
Ni komai komai nawa. In dai kina buƙata zan iya mallaka miki.
Na gode, na gode Hajiya. Hajiya na gode. Ashe ga wani can ban gani ba. Ga wani ma ban gani. Ga wani. Shi ne. Mayafi ne.
Mayafai ne ga su nan duka ga su.
Ya yi kyau Hajiya. Har da su ma za ki sayi mun ko?
Ai duk abin da kike so zan siyo miki. Ga ma duk kayan fa kaya ba. Kaya kan sai kin ture a gurin nan.
Wannan ɗan jakan ma yayi kyau. Ke dai Hajiya kin huta kin ji daɗi. Babu wani abin da zaki nema ki rasa. Ga babanki mai kuɗi, mamanki mai kuɗi, ga ƙaton gida ga gidan kuma da kwai mota. Kin ji daɗin ki.
Zuhura, ai kuwa akwai abin da na rasa sosai ma a rayuwata kuma mai muhimmanci, ke kuma kina da shi.
Haba mana Hajiya. Ya kike irin wannan magana? Yanzu ni ne zaki kalla ki ce min wai akwai wani abin da ni na mallaka wanda ke baki da shi? Ki ga fa kayan da ke jikina. Ki kalli fa. Fata na dan kina ganin dan wannan dan keki shekin farin fa haka fa nake fa. Ki dube ni fa, ki kalle ni fa, kalli kayan da ke jikina. Ni fa ita talakawa ce. Komai za mu ci sai mun sha wahala muke samu. Kawai kin gani ne kawai dan jari jari jarin nan kawai ba haka ne Allah ya yi ni ba. In ba haka ba wallahi. Ba ƙaramin wahala muke sha ba. Ta yaya za a yi in mallaki wani abu wanda ke baki mallake shi ba duk kuɗin babanku?
Haka ne, gaskiya ne. Dama mutum baya taɓa ganewa yana da wani abu mai muhimmanci a tattare da shi har sai lokacin da baya tare da shi ko baya kusa da shi. Amma ke kina da abu mafi tsada wanda ni na rasa a rayuwata.
Hajiya har yanzu ban gane ba. Ta yaya za a yi kina magana akan abin da kika rasa? Menene wani abu?
Kina da wani abu wanda nake buƙata a wajen ki. Kuma abu ne.
Gaya min zan baki shi. Hajiya ki zo ki kawo gurin nan har duk wani abin da za ki tambaye ni in gagara baki? Wallahi ki gaya min.
Zuhura, ina mai tabbatar miki, ai ko da za ki mallaka min abun da kike da shi wannan abun, duk abun da nake da shi a rayuwata zan iya baki shi, zan iya mallaka miki komai nawa saboda ki bani wannan abun.
Allah.
Saboda ina son kasancewa da wannan.
Menene shi?
Ayan.
Waye ma Ayan?
Ayan mijinki.
Hajiya. Hau, hau, hau Hajiya. Ya kuma kike min irin wannan wasan? Ai kin gani ba na son ana wasa da baby ba.
Zuhura, ba wasa nake miki. Da gaske nake faɗar wannan magana har cikin zuciyata. Ina son Ayan. Kuma so na tsakani da Allah wanda ba kowace mace take iya samun wannan ɗa namijin ba, amma ke kina da shi.
Ashe baki da hankali? Hajiya, ashe akwai wani abin da ke damun ki? Dama kin kawo ne nan ki saye ni? So ke ki ƙwace min mijina? Ashe abubuwan da kike min gaba ɗaya ba don Allah ba ne? Allah ya wadarar tunaninki, muguwa kawai. Kuma wallahi tallahi ba ki taɓa ki samu baby ba, mun jakana. Amma Allah ya wadarar wannan zuciyar taki. Allah ya wadarar tunaninki. Ina son mijina. Ashe dama ba don Allah kika taimake mu ba saboda mu baki gida, saboda in baki mijina ne. Wallahi Allah ya wadaran halinki. Allah ya wadaran mugun tunaninki. Ki ba ni ka hana.
Zuhura!
Wa alaikum assalam. Sannu da dawowa. Wallahi nace na fito nake ɗan taɓa Eh, ɗan sha iska.
Abubuwan To amma kuma ita Zuhura ai bai kamata ta baki ke kaɗai ba. Gida ƙato baki san kowa ba fi sabilillahi.
Ai kamata yayi a ce tare kuke dan shan iska kuna hira.
A'a, ai ba wani abin, ai ba sa nan sun ɗan fita.
Kamar yaya?
To Ummi ce ta zo ta ɗan nemi alfarma da Allah za ta raka ta, za su ɗan je siyayya, shine na ce to su je sai sun dawo. Shine na bar ta.
Haba goggo. Ya zaki bata kin farga kin san halin yarinyar nan. Kin san fa irin abubuwan da muka dinga samu lokacin muna wancan gurin, amma a zo sabon guri tun ka a gama sabawa a riƙa janta a jajibe tana jajibe ta cin ta riƙa tafiya ta zama a ranar bije biki kenan.
Haba Ayan, yanzu ni ba zan iya yanke hukunci ba kenan? Yarinyar nan ta zo ta nemi alfarma, yanzu akwai alfarma da ba za mu yi mata ba saboda Allah da Annabi? Ai da kai da kadin mallaka wuya ne. Da kai da ita duk iko na ne, dan na yanke hukunci ai ba laifi ba ne.
Dan Annabi Muhammadu ki haƙuri ki shigo na mai da ke gida cikin aminci kamar yadda na ɗauko ki.
Tsananin so nake wa matata. Tsananin so nake wa matata.
Zuhura, ki yi haƙuri. Ban yi wannan abin ba don na ɓata miki rai ba. Babu cin mutunci ko gadara a cikin wannan al'amari. Na gaya miki gaskiyar abin da yake cikin zuciyana ne. Ban taɓa ji ina son wani ɗa namiji ba kamar Ayan ba. Na rasa mahaifiyata tun ina 'yar shekara 6. Na zo na haɗu da azzalumin mutumi. Dalilin haka har yanzu mahaifina ya kasa yin aure, saboda yana tunani kar ya kawo wacce za ta cutar da rayuwata.
Ke Zura. Daga nan. Me yake faruwa ne?
Ummi, kin yi gaggawa.
To, Daddy, don Allah ya zan yi to?
Ai dama na san ba inda za ki samu matsala sai a wajen matarsa. Ai shi yaƙi ɗan zamba ne. Na san cewar dama ba inda za ki samu matsala sai wajen matarsa. Saboda babu wata ƴa mace da za ta so a yi mata kishiya sai dai dan dole. Don haka kin ga kuwa dole ne a samu wannan matsalar. Yanzu ya za a yi da maganar zamantakewa ku a gidan? Ki ga ki a gidan nan, ita ma tana gidan nan, ni ma ina gidan nan. Yanzu zaman ya zai kasance?
Gaskiya Daddy, ba zan iya zama a gidan nan ba wallahi. Wallahi ba zan iya zama a gidan nan.
Ummi. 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 Zura. Wai me haka ne? Wai me yake faruwa ne? Ki mun bayani. Kin fita ba da izini na ba. Na da gida ina cikin damuwa da tashin hankali. Kuma ki mun bayani kin zo yanzu gashi na tar da ke kina kuka.
Ayan, ka fi ni sanin abin da yake faruwa.
Ka fi ni sanin me yake faruwa. Tun farko ina ta nuna maka ban yadda da wannan yanayin tafiyar ba, ban yadda ba, amma ce mun kake babu komai. Ce mun kake babu komai. Na sha faɗa maka, na sha gaya maka. To gashi baka gaya min ba, yau ta faɗa min da kanta.
Wai me kike ƙoƙarin ki gaya min ne? Me kike so ki sanar da ni, Zura?
Wallahi a yau sai na bar gidan nan. Cikin gidan nan yau ba zan kwana ba. Wallahi sai na bar gidan.
Zura. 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 Ba fa inda zaki je. Haba Zura. Zura, ki min bayani. Me ne miki? Ta ya zaki min haka? Ya zaki hukunta ni da laifin wani? Tsakani da Allah. Kin tafi ba da izini na ba kamar yadda na gaya miki. Kuma kin dawo an miki laifi. Kuma kin zo kina nema ki ɗora min laifin. Menene abin da yake faruwa? Dan Allah ki fito ki min bayani. Ya kike magana zaki rabu da ni? Zura, ya kike so na yi? Tun ƙuruciya ina tare da ke. Wace irin rayuwa kike so mi nan gaba kuma? Dan Allah ki gaya min me wai waye ya taba ki ne? Waye ya taba ki? Me taimaki? Ki gaya min mana.
Duk abin da ya faru ba laifinka ba ne. Laifina ne, dalilina ne. Gaskiyan da na faɗa mata shine ya ɓata mata rai. Kuma abin da yake cikin zuciyata shi na faɗa mata. Ina tsananin son ka Ayan. Ina so na yi rayuwa da kai ta har abada, rayuwa ta gaskiya da gaskiya. Shine na faɗa mata. Ba zan cutar da ke ba Zura, ba zan taɓa cutar da ke a rayuwata ba.
Zuhura, ki yi haƙuri. Na tabbata tare da ku da yarinyar nan alkhairi za ta zama insha Allahu.
Wallahi da Zura ta bar gidan nan ko kuma in ce da ku bar gidan nan, gara ni in tattara in bar gidan nan duk da gidan ubana ne in tafi, saboda ba na so in ga na zama sanadiyyar rushewan farin cikin ku a cikin gidan nan. Dan Allah Zura ki yi haƙuri, ki yi haƙuri dan Allah, ki yi haƙuri ki yafe min.
Tsananin so nake wa matata, tsananin so nake wa matata. A so ake so, a so da soyayya. Dan tsananin so nake wa matata. Kaso aso ne, aso da soyayya. Mu so juna mu damƙe soyayya. Na so ki sosai a so da soyayya. Ki so ne sosai mu damƙe soyayya. Shi ne silar so a so da soyayya. Sigar silar so shigarsa soyayya.